Danna kishin da take ji. Tun da ya yi daren nan ta san yana tare da matarsa ta ce, "Ya mai jiki?" Numfashi ya ja kafin ya ce, "Da sauƙi dai za a ce, amma waje zan fitar da ita gaskiya. Ban yarda da ƙwarewar asibitin ba. Tana jin jiki sosai. Ciwon nata ya ɗaga min hankalina," ya faɗa fuska ba walwala. "Allah ya ba da sauƙi," ta faɗa tana juya baya tare da rumtse ido. Tana jin kishin Amira sosai a ranta. Tana jin shi ya ɗauke yaran ya mayar da su gadonsu. Irin wanda ake turawa, kowanne mai net ɗinsu. Kafin ya kwanta ya janyo ta jikinsa. Zahra na jin haka ta marairaice. Cikin shagwaɓa ta ce, "Na san ka shawo gajiya, kana son ka yi bacci. Please ka kwanta yanzu don ka tashi da wuri, Abban su Ammar." Ɗan murmushi MD ya yi yana jinjina hikima da wayewa irin ta Zahra. Bata iya ce masa ita ta gaji ne ba, ba za ta iya ba, shi ya sa ta sauya maganar cikin hikima. Bai yi mata komai ba, sai janyo ta jikinsa da ya ƙara yi ya ce, "Mu kwanta." Washe gari tun asuba MD ya wuce asibitin. Ba yanda Zahra ba ta yi da shi ba akan ya ma tsaya ya yi break, amma ya ƙiya. Bayan fitarsa, tagumi ta yi tana jin yadda zuciyarta ke nuƙurƙusa a kan kishi. Wata zuciyar ta ce mata, matarsa ce fa, tun kafin ya san ki suke tare, shekara 10, ba ta da lafiya, dole ya yi fice da shiga a kan rashin lafiyarta. Saurin miƙewa ta yi ta ce, "A'uzubillah," kafin ta cire duk wani kishi da ta sa a ranta, ta aje gefe, sai ma addu'ar samun lafiya da ta yi wa Amira. Bayan sun kimtsa gidan tare da taimakon 'yan aikinta, nanny ɗin yaran su ma sun shirya su. Kicin ta shiga ta yi girki mai ɗan yawa. Bayan ta gama komai, ta sanya a kuloli. A lokacin ƙarfe 1. Cikin sauri ta yi wanka ta shirya cikin kayanta masu kyau. Bayan ta sanya ƙatuwar hijab ɗinta irin ta Larabawan nan har ƙasa. Wayarta ta ɗauka tare da kiran lambar MD. Bayan ya ɗauka ta ce, "Ya sunan asibitin? Na shirya ne ina son na zo na duba ta." "Ki ɗan jira minti 5, ga direba nan zan turo. Zai zo ya kawo ki asibitin," ya faɗa a sanyaye. "Ok." Ba a yi minti 10 ba sai ga direba ya zo ya ɗauke ta, ita da yaranta, sai naninsu ɗaya da ta riƙe mata biyu. Ko da suka isa har ɗakin da Amira take, sosai Zahra ta ji wata irin faɗuwar gaba. Ganin yadda MD ya rungumo Amira jikinsa yana ɓare mata ayaba. Da ƙyar ta iya controlling ɗin zuciyarta da take jin kamar za ta rabe gida biyu. Ta gaishe da maman Amira, ta amsa mata cikin mutunci don ta gane ta, tare da tambayar ya 'yan gidan, ta ce alhamdulillah. Ɗagowa MD ya yi ya kalli Zahra, da ya ga ta ɗan sauya, zamewa ya so yi tun ɗazu. Amma Amira ta garƙame sa. Yana jin nauyin mamanta ma da ke wajen, amma tun safe da ya zo ta ƙi barin shi tashi. A sanyaye Zahra ta kalli Amira da ke numfashi da ƙyar ta ce, "Ina yini, ya jikin?" Kallonta Amira take da idanunta da suka fara sauyawa tsabar wahala. Ta gyaɗa mata kai ta ce, "Alhamdulillah." Kallon MD Amira ta ci gaba da yi. Ta ce, "Miƙo min yaran na gansu," ta faɗa tana hawaye. Kallon Zahra MD ya yi ya ce, "Mami, ɗan miƙo mata su." Zahra ji ta yi kamar ta ce a'a, don ba ta mance lokacin da Amira ta so halaka yaran ba. Da ƙyar ta yi shahada ta miƙe da little da ke hannunta. Ta nufi gadon. Miƙa hannunta Amira ta yi, tana daga kwancen ta amshe ta. "Za ki iya ɗaukar ta kuwa?" Ƙirƙirarren murmushi Amira ta yi ta ce, "Eh, zan iya. Yau jikin ya fi koyaushe min sauƙi." "Alhamdulillah, daman haka nake son ji. Insha Allahu za ki warke. Gobe ne tafiyar da za a yi da ke Egypt." Girgiza kai kawai Amira ta yi.
Zahra ji ta yi kamar zuciyarta ta fashe. Juyawa ta yi za ta koma, Amira ta riƙo hannunta. Juyawar da Zahra ta yi, sai gani ta yi tana hawaye ta ce, "Don Allah ‘yar uwata ki yafe min. Duk irin abin da na yi miki, ki yafe min. Ba na son na tafi da haƙƙin kowa. Ina neman yafiya a gare ki, don girman Allah." Zuciyar Zahra sosai ta karye. Ba ta san lokacin da ta fara hawaye ba. Ta ce, "Ba abin da kika yi min, Anty Amira. Idan ma kin yi min, na yafe miki ni ma. Ki yafe min. Insha Allah za ki warke ki tashi kamar kowa." Suna jin Amira ta sauke ajiyar zuciya. Har lokacin ba ta saki hannun Zahra ba. Sai kuma ta haɗa da na MD ta ce, "Honey, ga amanar 'yar uwata nan, ka riƙe ta da amana, kamar yadda ka riƙe ni amana. Na san kai ɗin adalin mutum ne. Ka yi min halaccin da ba wanda ya yi min a rayuwa. MD, ka zauna da ni tsakani da Allah. Ka kyautata min, duk da irin rashin kyautatawar da na dinga maka. Ka kula da ni, ka so ni a lokacin da idan wani ne zai guje ni. Babu abin da zan ce a zamana da kai sai dai godiya. Allah ya haɗa fuskokinmu a aljanna Firdausi. Ke ma Zahra, ki riƙe sa da amana. Kar ki bari MD ya kuɓuce miki. Samun irinsa a cikin maza abu ne mai wahala. Ina taya ki murnar samun miji na ƙwarai nagari, nagartacce, sannan ina yi muku murnar samun zuri'ar da kuka yi. Allah ya raya su. Na so ganin jinina a duniyar nan. Ashe ba ni da rabon zan gani? Don Allah, ina neman alfarmar da idan kun haifi wata 'yar, ku sanya mata sunana. MD, kar ka manta da ni ko bayan raina. Ka sani ni Amira, na mutu ne da soyayyarka a raina, kuma da ita zan tashi ko da a ranar gobe ƙiyama. Ina son ka mijina, ina tsananin ƙaunarka, kuma ina alfahari da kai. Allah ya haɗa mu a Darussalam." Kuka ne ya ci ƙarfinta sosai, ita ma Zahra kuka take sosai. Ta ji wani irin tausayin Amira. Ganin irin yadda numfashinta ya sauya da tarin da take, ya sanya Zahra ɗauke little da ke kanta. MD ko a matuƙar ruɗe ya fara girgiza ta. Yana, "Amira, Amira." Mamanta ko wani irin kuka ne mai ƙaraji ta fashe da shi. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Ganin irin yadda numfashinta ke neman ɗaukewa. Suna ganin yadda bakinta yake motsi, amma ba su san me take cewa ba. A matuƙar ruɗe hankali tashe MD ya fita ya kira doctors. Likita huɗu suka shigo. Bayan sun ba da umarnin kowa ya fita, MD ƙin fita ya yi.
Zahra ko waje suka yi suna kuka. Duk iya yanda likitoci suka so ceto rayuwar Amira, abin ya gagara. Ba a yi minti 20 ba komai na jikinta ya daina aiki. Ganin likitocin na cire oxygen ɗin da suka saka mata da kayan aikinsu, ya sanya MD rikicewa. A matuƙar tashin hankali ya ce, "Me kuke nufi, dakta? Kar dai ku ce min ta mutu." Ɗaya daga cikin dakta ɗin ya dafa sa ya ce, "I'm so sorry, Allah ya yi mata cikawa. Dukkan mai rai mamaci ne. Kowa jiran tashi ranar yake. Ta riga mu gidan gaskiya. Sai dai mu yi addu'ar Allah ya ji ƙanta, ya yi mata rahama. Mu kuma Allah ya ba mu guzurin tadda su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." MD ya faɗa kafin ya je ya rungume ta ya ce, "Kar ki yi min haka Amira, me yasa za ki tafi ki bar ni? Amira, kin mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fa kike cewa jikin naki da sauƙi. Don Allah ki tashi." Sai kuma ya fashe da kuka kamar mace yana kan gawar. Sosai likitocin suka tausaya masa. Sun san ba ƙaramin shigarsa mutuwar ta yi ba. Maman Amira ko da aka faɗa mata mutuwar, suma ta yi. Zahra ko ta sha kuka. Da ƙyar ta iya ɗaukar waya ta sanar da su Ammi mutuwar Amira. Sosai su ma hankalinsu ya tashi. MD ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba a mutuwar Amira. Ya yi kukan da bai taɓa yin irinsa ba tun da ya zo duniya.
A haka dai aka kai Amira gidanta na aure, wanda a nan aka yi mata sutura. Sosai wajen jana'izar tata ta cika da mutane. A maƙabarta ma MD sai da ya sha kuka. Da shi aka sanya ta, ya jima yana mata addu'a da nema mata rahamar Ubangiji. Kira yake, "Na yafe miki Amira, baki mutu da haƙƙina ba. Ko me kika yi min a zamana da ke, na yafe miki. Allah ya yi miki rahama. Allah ya sa mutuwarki ta kasance hutu a gare ki. Allah ya yafe miki. Mala'ikun rahama su amshi baƙuncinki. Ya Allah ka ji ƙan matata, ka yafe mata." Sosai MD ya sanya wasu daga cikin 'yan maƙabartar kuka. Kafin da ƙyar aka samu ya tashi daga kan ƙabarinta. Kafin kowa ya watse, aka bar ta. Daga ita sai halinta. Allah sarki Amira, Allah ya ji ƙanki. Ko da suka koma gida aka fara zaman makoki. MD baya iya cin komai. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san ba ƙaramin shigarsa mutuwar ta yi ba. Ko mahaifiyar Amira ba ta kai MD shiga wani hali ba. Zahra ko, ita ma sosai ta damu. Idan tana tuno da maganganun nasu da Amira na ƙarshe. Duk da ba wani sabo suka yi da ita ba, amma mutuwar ta shige ta, kuma ta karyar mata da zuciya. A nan inda Amira ta yi rayuwar aurenta aka yi zaman makoki. Su Ammi da 'yan uwa da kowa da su Zahra da mahaifiyar Amira duk nan suke kwana. 'Yan uwan Zahra ma na wajen babanta sun zo, motarsu guda, sun yi wa MD gaisuwa. Sannan ɓangaren mamanta ma daga Jigawa su ma da yawansu sun zo sun yi mashi gaisuwa. Sai da aka yi sati guda ana zaman makoki, kafin a yi sadakar sati, taro ya ragu, ya rage sai na gida. Mahaifiyarta ma ta haƙura, ta yi tawakkali. MD ne dai abinci ma sai dai idan Ammi ta kira sa, tana masa wa'azi da nasiha har ta samu ya ɗan ci. Kowa ya zo sai ya yi masa nasiha akan ya yi haƙuri ya bi ta da addu'a. Wanda ya tafi baya dawowa. A sati na biyu suka koma gidansu saboda 'yan gaisuwa, yanzu sai ɗaiɗai. Tunda suka koma Zahra bata gane kan MD ba. Hira ma ba sa zaunawa su yi. Kullum sai dai ya yi shiru yana tunani. Hirarta da shi, sai dai ta gaishe sa ya amsa. Ko yana son wani abun ta yi masa. Yaransa ma, idan ya ɗauke su baya musu wasa kamar da. Sosai Zahra ta shiga damuwar da wannan halin da MD ke nuna mata. Hankalinta duk ya tashi. Yau sati 2 kenan da dawowarsu gida, amma ba sa zama su yi wata hira. Kullum cikin tunani yake. Ga abinci ma idan ta girka ba ci yake sosai ba. Bai fiye yi cokali uku ba ya tashi. Wani karon ma baya ci. Zahra sai dai ta je ɗaki ta sha kukanta. Yau ma tana cikin shan kukanta, ta ji wayarta ta yi ringing. Tana ganin Cucu ce ta ɗauka. Yanda ta amsa mata sallamar ne ya sanya Cucu ta gane akwai matsala. Cewa ta yi, "Lafiya Momsi? Na ji kamar muryarki, kin sha kuka." Kukan da take ɓoyewa ne Zahra ya kubce mata. Ta fashe da shi, sai da ta tsagaita kukan kafin Cucu cikin damuwa ta ce, "Subhanallah, anti me yake faruwa ne wai?" Cikin kuka Zahra ta ce, "Cucu, ban san me na yi masa ba tun da aka yi mutuwar nan. Baya min magana, baya cin abinci na sosai. Gaba ɗaya na rasa abin da ke min daɗi. Zaman gidan duk ya ishe ni. Kwata-kwata ba ni da walwala. Ban san me na yi masa ba." Ta ƙarasa faɗa cikin kuka. Ammi da ke jin abin da Zahra ta faɗa, kasancewar hands-free aka sanya wayar.
To masu sauraro, bari mu dakata.